Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai tarin albarka. Cikin rahama Ubangiji subhanahu wata'ala gashi mun shigo ƙasar Nijar tun daga Maradi har zuwa Zandar zuwa waccan jiha mai sunanta Agadas. So yanzu kuma ga mu a garin wani gari ne Ingel. Yanzu muna wani wuri ne mai tarin albarka, wuri da mutane sukan zo daga ƙasashe daban-daban, garuruwa daban-daban domin neman ƙarin lafiya ta hanyar wani ruwa mai albarka. Amma zan so ku ji daga an ci waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Wannan ruwa da a matsayinka na mai kulawa da wani waje, ko za ka gabatar masu kallo da sauraron sunanka?
Eh, sunana Isa.
Isa, yi magana da ƙarfi saboda mutane su ji.
A sunana Isa.
Isa, na'am, kai kake kulawa da wannan waje?
Ina da shugabanni a gurin, amma yanzu ina taimaka ma wani abokina da yake aiki a gurin.
Na'am.
Eh, insha Allah.
Me asalin wannan ruwan kuma wani tasiri suke da shi a jikin ɗan adam?
Shi dai lalle wannan ruwa yana da tarihi.
Na'am.
Kamar yadda muka sani, yadda tsaki suke faɗi, kuma kamar yadda mu ma muka tardo, sai dai adadin shekarun ne ba na iya gaya ma ba.
Na'am.
Amma ruwa ne wanda in aka yi wanka mutane da dama suna yaba abu.
Na'am.
Saboda ana samun waraka sosai.
Na'am.
Mutane suna zuwa daga ƙasashe daban-daban. Wajen Larabawa su to yanzu ma inda ma a ce kun zo a cikin lokacin sanyi ne, za ku tardo gurin nan cike yake da Larabawa da menene.
Eh. Na'am.
Musamman suke barin gararensu su zo don su yi wanka su samu lafiyar jikinsu.
Shi wannan ruwa kamar yadda na shiga ni ma na yi wanka na yi ɗimami, a ina kuke dafa shi?
A'a, ba mu ne muke dafa shi, wannan ruwa Allah ya kawo shi haka yake yanda ka gan shi zahin shi.
Da zafin shi, o ba ku ne kuke dafa shi ba?
Haka yake. A'a, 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 a'a.
Na'am, na'am, na'am. Yanzu daga cikin mutanen da suke zuwa akwai waɗanda suka ba ku sakamakon amfanin da suke ji na daga wannan ruwa cewa sun samu lafiya ko mafita?
Sosai sosai ma, saboda inda kana nan ko kuma kana neman dama, abun nan. Wannan inda kana gurin nan a zanne zaka gani ana kawo tsiri a cikin kura ma wanda ba su iya tashi sun lanƙwasa.
Mhm. Eh.
Alal misali yanzu ma a nan gurin akwai wata tsohuwa tana nan a zaune da aka kawo ta musamman saboda wannan abu.
Na'am.
Za a ringa mata wanka safe da maraice, kuma da ikon Allah zaka ga mutum ya miƙe yana tafiya da ƙafafuwan shi.
Mm. Mm. Ya miƙe, na'am. To kamar daga cikin ma'abota ilimi na wannan gari mai tarin albarka, menene suka yi bayani game da suna da wani hikima ko kawai da an ga ruwa ne da zafi, ko akwai bayani da malamai suka yi game da shi wannan ruwa cewa ga tasirinsa ko ga muhimmancinsa ga ilimi na addini haka?
Eh, gaskiya wannan magana amsa ce wadda ni lalle dai ba na iya in baka ba ita ba.
Ba za ka iya ba da ta ba, na'am.
Eh, amma tabbat na san ruwa wannan yana da amfani ga jikin ɗan adam sosai.
Eh. Na'am, na'am.
Ka gane ruwa wannan aikin da suke ka san na mene ne?
Wow.
Na'am.
Yanzu in gishirin ma yawa ga jiki da sukari ka shiga sai ka ga kana zufa.
Eh, na'am. Eh. Kana zufa, eh.
Zufa nan da ke gani cuta ce.
Yake fita.
In yake fita ko ba gane ba.
Na'am, na'am.
Kuma mafara aka sami sunan shato, sunan nasara ne wanda ya
Aka sama eh shatu.
famfo wannan sunan shi shato. Mafara aka sami sunan shato, wani nasara ne ke da famfo. Ko ba gane ba.
Na'am. To kai me sunanka kai?
Babu irin suna na babu irin maganin da aka Eh, in ma mutum ya tsufa gajejje ne, jijiyoyin nashi sun ki saki da ka kawo shi nan za su.
Shi wannan ruwan. Mhm. Mhm. Na'am.
Ka gane kuma da ka sha ruwan shi sai ka ji hanjin sun gaji sai ci kawai.
Mm. Ah, o ana shan ruwan?
Eh, kamar in kana son ka sha su rana guda da ka je ci ne kawai za ka yi rab. Ka gane za ka ga zufa na fito ka.
Na'am. Na'am. Na'am, to alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Ka gane, ka ga aikin su kenan.
To Allah ya saka da alheri. To muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin.
Kusan iyakar abin da za mu iya kawo masu kallo da sauraro daga wannan gari mai.